Zan so ka tsaya ka ɗan saurari wannan labari gajere da zan baka wanda za ka fuskanci wani darasi a cikinsa a cikin ɗan taƙaitaccen lokaci. Ina fatan za ka bani aron lokacinka don sauraron wannan gajeren labari da zan baka mai cike da darasi. A zamanin da an yi wani yaro mai matuƙar hikima, sannan yaron yana da basira sosai, sannan yana da matuƙar ɗaukar darussa idan an masa. Allah ya haɗa shi da wani kaka nashi mai hikima shi ma. Wata rana suna zaune suna fira, sai yaron yake tambayarsa, "Kaka, ina mamakin mutane, wai na ga duk abin da na yi sai an yi magana a kai." Sai kakan nan ya yi murmushi ya ce, "Yaro kenan, wannan maganar taka tabbas haka ne, amma zan nuna maka a aikace ka tabbatar da haka ne." Yaron ya ce, "Tabbas kuwa kaka, zan so na ga halin mutane a aikace game da wannan abu da ka gaya mini." Sai wata ran suka shirya tafiya, suka ɗauko jaki suka bi ta wani ƙauye. Suna cikin tafiya sai suka ratso ta cikin wasu mutane. Suna giftawa sai wasu mutane suka kama magana a kansu, suke cewa, "O, kalli don Allah, yaro da tsoho wai suna tafiya ga jaki amma ba za su hau jakin ba." Suna yin gaba kaɗan sai kakan nasu ya ce, "Ka ji abin da mutanen nan suka faɗa ko?" Sai ce, "Tabbas na ji kaka. Suna magana a kan ga jaki amma mun ƙi hawa, muna tafiya a ƙasa da mu da jakin." Suka ci gaba da tafiya, suna zuwa wurin wasu mutanen nan ma. Sai kakan ya ce, "To kai hau kan jakin, ni ma zan hau." Sai suka hau kan jakin gaba ɗaya suka ci gaba da tafiya, suna zuwa wajen mutanen. Sai mutanen nan suka kama mamaki, "Kai don Allah ji wasu mutane, su su biyu a kan jaki saboda zalunci, don Allah ji." Shikenan suka ci gaba da tafiya. Sai yaron ya ce, "Tabbas kaka, na ji wa'innan ma abin da suka ce." Sai kakan ya ce, "Ka dai ji da kunnenka abin da waɗannan mutane suka ce ko?" Sai ya ce, "Haka ne." "To ka ji sun bambanta da na baya, haka ne ko?" Yaro ya ce, "Haka ne kaka." Sai suka sake ci gaba da tafiya. Suna ta tafiya sai suka ƙara ratsowa ta wajen wasu mutanen nan ma daban. Sai kakan ya hau kan jaki, yaron yake bin su a baya. Suna wucewa ta wajen wasu mutane, sai wasu daga ciki suke cewa, "Ka ga wani tsoho azzalumi, ya bar yaro a baya shi ya hau kan jaki, maimakon ya ɗora shi a kan jakin shi ya tafi. Amma ina, shi ya kama ya hau, ya bar yaron a ƙasa, ko tausayi baya ji." Shikenan sai suka yi gaba. Sai kakan ya sake cewa yaron, "Ka ji abin da waɗannan mutane suka ce?" Sai ce, "Tabbas na ji kaka. Ya sha bamban duk da abin da waɗancan na baya duka suka faɗa." Sai ce, "To bari ka gani, kai yanzu ka hau kan jakin, mu ci gaba da tafiya a haka." Shikenan suka ci gaba da tafiya a haka. Sai yaron ya hau kan jakin, shi kuma tsohon yana biye da shi. Suna zuwa wurin wasu mutane. Sai mutanen nan suka kama mamaki suka ce, "A'a, ji wani yaro mara tausayi, ya bar tsoho a ƙasa maimakon ya ba tsohon shi ya hau jakin, saboda shi lafiyayye ne, tsohon nan ya gaji, ga shi duk ya tsufa. Kai, wannan yaro dai ba zai tausayi ba, wannan yaro ba da tausayi." Sai suka yi shiru suka sake ci gaba da tafiya. Bayan sun yi nisa da mutanen nan sai suka tsaya, sai ya ƙara cewa yaron, "Ka ji abin da waɗannan mutanen suka ce?" Sai yaron ya ce, "Tabbas na ji kaka." To wannan shi ne halin mutane da kake gani. Babu abin da za ka taɓa yi mutane su yabe ka. Duk wani abu da za ka yi a rayuwa sai mutane sun ce wani abu a kai. Fata dai kai ka yi abin da ya dace, domin su mutane babu wani abu da za ka yi ba su yi magana a kai ba. Dalilin kawo wannan ƙissa shi ne yawanci mutanenmu akwai wa'inda za ka ga suna ƙin yin wasu abubuwa a rayuwa don tsoron mutane kada su ce kaza. Ka kasance duk wani abu da za ka yi, in dai ka tabbatar daidai ne, bai saɓa wa addininka ba, in dai bai saɓa wa Allah da manzansa ba, wannan abun ka aiwatar da shi, duk maganar da mutane za su ce, matuƙar wannan abun ka san daidai ne a gurinka. Don haka wannan wani ɗan ƙaramin darasi ne wanda ya kamata mu tsaya mu yi tunani. Idan muka kalli wannan rayuwa za mu ga cewa akwai mutane da yawa wanda za ka ga suna gudun yin wani abu don gudun maganar mutane. To ka sani duk wanda zai yi magana a kanka kawai iya maganar zai iya yi, kuma an yi an yi fiye da kai, kuma da an yi za ta wuce, kai kuma ka ƙi aiwatar da wannan abun, ka ga sun maka asara don tsoron kada su ce wani abu a kanka. Kai dai kawai ka yi abinka da zuciya ɗaya, ka aiwatar da abinka, domin babu wani abu da za ka yi mutane ba su ce wani abu a kai ba. Muna roƙo da Allah ku danna mana alamar subscribe, wannan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku wannan. Wannan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan ƙissoshi gajeru masu darasi a cikinta. Na gode, sunana Aminu Zakariya, sai anjima.